Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adama allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahimna, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. Ya himmata الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ربي بجاه أحمد وأحمد ألين لهذا الأبد كل جلمد. Halarar maulanmu khalifa, halarar manyan malamai wanda na tarar suna jawabi, ‘yan uwana almajirai maza da mata, yara da manya, ina karanta mana sallama musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da tsantsar baiwarsa ya tara mu a wannan guri mai albarka don taya junanmu murna, don godewa Allah Tabaraka wa ta'ala a babbar baiwa da yi mana ta samun annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan wata mai albarka. A murna da haihuwar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam shine maulidi. Ita murnar sai ka bayyana ta cikin aiki wanda shari'a ta yadda da shi. Saboda haka ya zamo haske akan haske kenan. Aikin da shari'a ta yadda da shi, in dai mutum ba ya ɗan samu taɓuwa a ƙwaƙwalwarsa ba, jawabin da Dakta ya yi da jawabin da ɗan uwansa ya yi bayansa, a ce iya wannan kawai aka yi aka ce a sha fatiha a tashi, to wanda suka shirya maulidin nan sai su gode wa Allah. Saboda wani abun ba za ka ji shi ba idan ba ka zo nan ɗin ba. Kuma dukkaninmu abubuwan da suka faɗa sai ya ƙara mana gamsuwa, sai kuma ya ƙara mana san annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma haka ake so. A mu'amalan nan da aka faɗa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakaninsa da iyalinsa da tsakaninsa da sahabbansa, wato almajiransa kenan, sai ka ji abin ya ƙayatar da kai, ya burge ka, irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tausasa musu, kuma da irin hikimar da yake da ita wajen isar da saƙonsa da kuma zamantakewarsa tsakaninsa da matansa alaihi salatu wassalam da tsakaninsa da sahabbansa. Allah ku ya ce, laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Wallahi haƙiƙa koyi kyakkyawa ya tabbata gare ku cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga wanda yake wato ƙauna, yake son Allah Tabaraka wa ta'ala, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kuma yake ƙaunar alhairin ladan lahira, wa zakara Allah kathiran, ya ambaci Allah tuli. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce mu da mu yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So wani karatun idan ba ka zo gurin maulidi ba, ba za ka taɓa jinsa ba. Wani littafin da karatun yake ciki kai ba ka da shi. Wani kuma idan malami kake da shi da kuke karatu da shi, malamin ba yi da littafin. Amma wani ya zo wajen maulidi shi yana da littafin ya karanta, in ka zo ka zauna sai ya biya maka karatun a kyauta. Wannan na daga cikin alkhairin maulidi. Saboda haka muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala akan haka. Kamar yadda na faɗa, yin murna da haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan sunna ne. An fahimta? Wato murna da haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sunna ne, yinta da ibada da aka shar'anta wannan sunna ne. A kusan so 50 da wani abu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a shekara yake yin maulidinsa.
Kusan so 50 da wani abu shine azumi da yake yi na ranar Litinin. An tambaye shi me yasa kake azumin Litinin, yace zalika yawmun wulidtu fi, ranar Litinin wuni ne da aka haife ni a ciki. To duk sati sai yayi ibada ta azumi wadda yake murna da haihuwarsa, ma'ana yake gode wa Allah da wannan ibadar da yake yi ta murna da haihuwarsa. To ta yiwu wani sai ya ce, to ku me yasa kuke ba kwa yin ba azumin, ba kwa yin azumin? Wa ya ce maka ba a yin azumin? Zuwa za a zo ana shi azumi ba na nafila ba ne, zuwa za a zo ana ta talla, ana sanarwa, ana shelanta cewa ina azumin Litinin, ina azumin Alhamis. Kai ake wa me zaka bayar, me kake da shi? Su wannan kenan. Sannan kuma a kaddara shin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi azumi na Litinin, shikenan ya zama duk wanda zai murnar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole dole azumi zai yi? Baka da karatun da zaka kawo haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai ya ba da samfur, ma'ana dai murna da haihuwarsa ana yi ne da ibadar da aka shar'anta. So wanda ya da azumi yayi, wanda ya da karatun Alƙur'ani yayi, wanda ya da yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda ya da ciyarwa yayi, wanda ya je gidan prison ya biya wa masu bashi bashinsu da niyyar murnar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda ya samu gidan marayu ya je ya kai musu tallafi da murnar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Saboda me? Idan da azumi kawai ake yi, to manzo Allah zai faɗa, zai ce wanda zai yi dole dole da azumi zai yi. To tunda bai faɗa ba, to malami komai ƙasaitarsa, in dai ilimi za a bi, sai dai in kuma hauka za a yi, amma in dai ilimi za a bi, tsari kenan. Ƙofar da manzon Allah ya buɗe, komai ƙasaitar malami ba yi da dama ya rufe ta. Sannan ƙofar da ya rufe kuma komai ƙasaitar malami ba yi da dama ya buɗe ta. In ya buɗe ƙofa to sai dai ya rufe, in ya rufe kuma sai dai ya buɗe. Amma babu wani malami da ƙasaitarsa da abin da manzo Allah ya bar shi mutlaq saki ba kaidi, kuma shi ya zo ya masa kaidi, ko abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa kaidi shi kuma ya zo ya idlaqin sa, wannan ba haka. To tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce dole dole da azumi za a yi murna haihuwarsa ba, to duk ibadar da Allah ya shar'anta zaka iya yin ta da murnar haihuwarsa alaihi salatu wassalam. Da haka idan aka taro 'yan uwa daga gurare daban-daban aka zo aka zauna, sai a zo a tsara maudu'ai, a ce malam wane yi jawabi akan kaza na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wane yi jawabi akan kaza na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya zamo ƙofa a buɗe, kowa an bashi abin da Allah ya gangaro mishi da shi a wannan halara ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana sauraron sa ya faɗa dan a ji a ƙaru a amfana. To zuciya wadda take kubutacciya ga barin datti, to in ta zo ta zauna a gurin maulidi za ta ce kai wannan abin yana da kyau, domin abin da dai ake yi kenan, a ambaci sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a faɗi mu'ujizozinsa, a faɗi martabar sahabbansa, a faɗi risalarsa, alƙur'ani kenan, a yi magana a kai, kuma a samu wasu su yi yabo, wasu kuma su karanta salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abin da Allah ya hore aiwa waɗanda suka zo bayan wannan wato bayanai da aka yi, aka yi wa zuciya caji, kuma sannan abin da Allah ya hore na hidima ma a yi wa baƙi wanda suka zo baƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a musu abin da Allah ya hore na ruwa ko shayi ko biskit ko wani abu da Allah ya bayar, a kuma ba wa mutane duka dan murnar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shi ake cewa maulidi. Saboda haka muna gode wa Allah. Kenan babban saƙon da maulidi yake bayarwa, manyan saƙonnin shine na farko, kaga girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Shine na farko.
Abu na biyu, ka so Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ne manyan saƙonni. Saboda idan ka cire waɗannan abubuwan guda biyu a komai, to ya lalace. An fahimta? In ka cire ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lamari, to ko me ya lalace. Duk ibadarka amma ba ganin girman shugaba alaihi salatu wassalam, an samu matsala. Duk ibadarka ba soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an samu matsala. Saboda haka ajanda ta maulidi ta farko shine a ga girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, a girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma in ka duba alqur'ani, ajandar qur'ani kenan. Wato bayan kadaita Allah, babu wani sako da qur'ani ya zo da shi tasrihan aw talwihan kamar nuna girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da Allah yana nuna wa bayi su girmama masa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kai ƙararama Allah ya fito ya faɗa haka. Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan kasaitaccen annabi, inna arsalnaka, haƙiƙa mun aiko ka ya rasulullah, shahidan, ka zamo mai shaida. Wannan kususiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wato kafin a ba mu umarnin mu girmama annabi sai da Allah ya fara faɗa masa wasu lambobin girmamawa. Ya faɗa inna arsalnaka, kaga nan risala ai martaba ce. Inna arsalnaka shahidan, mai shaida. Wannan mai shaidar ba ƙaramin magana ba ce. Alƙali Iyad a cikin Ashifa ya ce wannan tana daga cikin kususiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ne yake da wannan mukamin shahidan, ba shi kadai ne. Domin ranar alkiyama Allah zai tambayi annabawa da ya aika su gurin halitta. Kowanne Allah sai ya tambaye shi, shin aiken da muka tura ka isar wa mutanenka ka isar musu? Sai annabin ya ce na isar. To a ran alkiyama Allah alƙalanci yake, baya shaida. Da haka ka isar na isar, sai a tambayi al'ummarsa, shin manzo na wane ya zo muku ya isar muku da saƙona? Wallahi saboda tsageranci sai su ce wai bai zo ba, bai zo ba sam. Su bai zo ya gargaɗe su ba, bai zo ya musu wata bishara ba. Ma za a namin bashirin wala nadhirin. To Allah sai ya ce da annabin da ake wa tambayar, to sun ce baka zo ba, kana da shaida ta cewa ka zo ka je musu? Sai ya ce ina da shaida. Me waye shaidar ka? Duk annabawan da aka yi musu wannan tambayar, shaidar su sai su ce al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu ne shaidar su. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas. Haka muka sanya ku al'umma manzo Allah sallallahu alaihi, al'umma ce zababbiya dan ku zamo masu shaida kan mutane. To sai a tambayi al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin annabuwa da ya je wa mutanensa? Sai mu shaida mu ce ya je ya isar. To su al'ummarsa sai su ce ya aka yi kuka san ya je bayan ba mu zamani da ku ba? To al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam sai su ce ba da shaida cewa Allah ka gaya mana Qur'ani kaza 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 kaza. Shikenan sai a karɓi shaidan mu. Wannan al'umma da ba su karɓi aike ba ƴan wuta ne, annabi kuma an karɓi shaidarsa. To haka za a yi ta yi, haka za a yi ta yi, ana tafi ana tafi har a zo kan cikamakin annabawa, kudubu da'iratul aflak alayhi salatu wassalam. Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shin aiken da na tura ka isar wa al'ummarka ya Rasulullah alaihi wasallam ka isar? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce da Ubangiji, ya Ubangiji na isar. To shi kuma wa zai mai shaida? Kaga dai mu ne aka turo shi gurinmu alayhi salatu wassalam. Saboda haka mu akan mu za a ba da shaida.
Cewar an zo mana, sannan su kuma al'ummatan baya ba su gan mu ba, balle su ba da shaida a kanmu da su da annabawansu. To waye zai ba da shaida? Ka san dai shaida sai an nemo maka wani. Da haka annabawa duk yadda matsayinsu yake, gashi an nemo mu mun musu shaida. To annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ma'anar inna arsalnaka shahidan ɗin nan, idan Allah ya tambaye shi, ya Rasulullah, ka isar da aiken da na tura ka isar wa al'ummarka? Zai ce na isar. Sai Allah ya ce masa ka shaida? Sai ya ce na shaida. Shikenan, magana ta kare. Shine shahidan ala nafsi kenan. Wannan kususiyar annabi Muhammadu ce, shi kadai Allah zai wa haka sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah ya ce mun aiko ka ka zamo mai shaida, wa mubashiran, ka zamo mai bushara. Manzo Allah mai bushara ne da aljanna, yana faranta ran mumine da aljanna. Zai ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qila wa man ya'ba ya rasulullah? Sai qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Duk al'umma ta za shiga aljanna sai wanda yake. Ya rasulullah, waye zai ki sallah? Ce wanda ya bi ni dan aljanna ne, wanda ya saba mun kuma yaki shi yaki. Ina ba ta fahimta. To da haka mai bushara ne ya ce in kuka aikata kaza ɗan aljanna ne, wanda ya aikata kaza ɗan aljanna ne, wanda ya kaza ɗan aljanna ne, wanda ya kaza, ya ta bushara alaihi salatu wassalam. Kai busharan ma sai ta wuce nan, in ya zauna kawai ma sai ya ta kyauta aljanna. Eh, ba wai yanzu ai a ce kai aiki kaza ka samu aljanna kai aiki, a in ya zauna kawai ya ce wani aljanna, wani aljanna, wani aljanna, wani aljanna, shikenan. In so kake kaga karatun ma karara, to sai kaga hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi magana akan waɗanda za su shiga, ya ce wato annabi uridat alayyal umamu yawmal qiyamati, yawmal qiyamati. Manzo Allah ya ce an kunna mun bidiyon kiyama, duk abin da za a yi na kiyama duk an kunna mun na gani. Ba dai kiyama ce ake cewa gaibu ba, to manzo Allah ya ce an kunna mun duk abin da za a yi na gani. To kuma saboda izzul abdi izzu maliki, da aka kunna mai ya gani, sai kuma yake gaya wa sahabbansa abubuwan da za su faru din, yake gaya musu saboda tsabar kasaita mala. Ai in kana da ubangida, ai shikenan ka sha kurumin kamala. Ka ji fa an gano kiyamar, shi an nuna mai, shi kuma ya zo abin da za a yi can kiyamar ga ta har yau ba mu je ta ba, amma tun shekara 1400 da suka wuce ya tara sahabbansa su ya gaya musu, ya ce ga yadda za a yi, su kuma sun rawaitan mana, mu ma mun ji an gaggaya mana. Ya ce ana haka da aka kunna min bidiyon kiyama ina gani, sai na ga annabi tare da shi akwai 'yan jama'a, 'yan jama'a mutum 3 zuwa 9. Wato shi wannan annabin da ya zo ya yi kira, gaba ɗaya mutum 9 ne suka yi imani da shi, ko mutum 7 su ne ya zo da Allah da su shiryayyu ranar alƙiyama, gashi yana tafi suna tare da shi. Ya ce na ga wani annabin tare da shi akwai mutum 2, wani annabin na ga mutum 1 ne ma tare da shi. Ya ce wan nabiyya wa laysa ma'ahu ahadun, na ga wani annabin shi kaɗai ya zo wa Allah, mutanensa duk yan iska ne, ba wani wanda ya imani, haka ya ƙare da awa, ba wanda ya karɓa, shi kaɗai ya zo. Ya ce ana haka sai na ga wani duhun jama'a masu yawa. Kaji ba? Ya ce sai na ga ka kawai kiyama kamar an yi ta an gama. Sai ce sai ga iza fujaiya ko fa iza sawadun azimun, sai ga duhun jama'a mai yawa. Fazanantu annahum ummati, sai na zata al'ummata ne. Yace sai aka ce min haza Musa wa qaumuhu. Eh, wannan annabi Musa ne da mutanensa, shi ma ya je wa da Allah mutane da yawa. Tunda manzo Allah ya ce ga su dandazo ne da yawa, wato ya je da muminai da yawa, duk gwagwarmaya an dai sha gwagwarmaya sosai, to amma dai duk da haka an je da muminai da yawa. Yace sai aka ce min kalli wancan sasannin. Yace da na juya na kalla sai ga wani dandazon jama'a mai mugun yawa. Aka ce mun ka ganin? Nace, ya ce to aka kuma cewa kalli ɗaya sasannin.
Yace na daɗa kalla sai ga wani dandazon jama'ar mai yawa. Sai aka ce mun waɗannan da nan da nan ɗin nan su ne al'ummarka, wa ma'ahum sab'una alban yadkhuluna aljannata bila hisabin wala iqabin. Waɗannan da waɗannan da ka gani al'ummarka ne, tare da su akwai mutum 70,000 za su shiga aljanna babu hisabi babu uquba. Wato yadda kaga ka zo airport ba jaka ɗin nan za ka yi tafiya, ka taho sakitin daga kai sai rigarka kawai, ai da ka zo.